Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da kasancewa da ku a wannan lokaci. Ga wanda suke bibiyar wannan gida makaranta tamu ta Annahjul Hamid, duk azumi mukan yi wani hoɓɓasa na yadda za mu ga mun yi tawassuli da ayyuka da muka shekara muna yi wajen gabatar da hidima ga mabuƙata. Kusan shekara 2 kenan ana yi, wannan shine shekara na uku. Wannan da ake gani shinkafa ce bara, wadda shekara 2 kenan ɗaya daga cikin mabiya wannan makaranta yake turo mana da ita. A bara ya turo mana da buhu 13, wanda kusan ran da za a ɗau azumi da ita al'umma da muke rabawa suka yi sahur da ita. Wannan a shekarar da ta wuce ne, ran da za a ɗau azumi muka yi yunƙuri cewa a rabawa mutane ita dan a samu falalar wannan rana, a samu falalar wannan azumi. Ba mamaki wanda za a ba wani yana ta tunanin da me zai yi buɗe baki, ai da me zai ma yi sahur, babu balle buɗe baki. To haka muka yi ƙoƙari aka rabar da ita a wannan ranar. Wannan kamar yadda ake gani, wato yadda aka juye ta ne, aka sa ta kwano biyar biyar, haka aka dinga rarrabawa ana bawa mutane, aka bawa mabuƙata. Kuma alhamdulillah, shi wanda yayi aikin yayi farin ciki, yayi murna, ya ga haske na cigaba a cikin rayuwarsa. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya kasance cikin biyan buƙatar ɗan uwansa, shi ma Allah yana cikin biyan buƙatarsa. Da haka muka aiwatar da wannan rabo. To bayan nan kuma ɗaliban makaranta sun tara kuɗaɗe kamar yadda aka sani ta account ɗin da ake bayarwa a cikin channel, amma cikin channel ɗinmu wanda yake ɗauke da mutane wajen 9,000 a yanzu da wani abu. To ta cikin wannan channel aka tara abinda aka tara. A karon farko muka fara zuwa muka siyo taliya a bara kenan, muka samo katan 30 ita ma bayan waccan shinkafa da muka raba, kuma aka je aka siyo taliya katan 30 shi ma wannan duk a bara.
To alhamdulillah, kamar yadda ake gani wannan taliya kenan katan 30 kamar yadda muka faɗa. Insha Allah tabaraka wa ta'ala yanzu za a raba wa mutane bayin Allah mabukata, kuma
Wasu ana ba su
kamar yadda aka yi bara. Muna fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓa duk abin da kowa ya niyyata, ya ba da abin da ya ba da don niyyar bukatunsa da abin da yake nema duniya da lahira.
Wasu suna da marayu, za a yi azumi
Muna roƙon Allah ya tabbatar albarka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
wasu sun samu katan Haka aka raba.
Masha Allah.
Mun sha addu'a, mun sha godiya daga mutane mabambanta wanda aka taimakawa da wannan abincin, saboda dai an san muhimmancin abinci a cikin watan Ramadan, an san muhimmancin abinci a watan Ramadan. Saboda haka muka fi concentrating, wato muka fi tarkizi, muka fi maida hankali wajen harkar rabon abinci. Wannan abin da nake nuna mana, a shekara 2 da ta wuce ma mun gabatar da irin wannan rabon. An bamu buhunan shinkafa, an bamu taliyoyin, an raba. Wanda suke ƴan wannan gida musamman suke cikin channel a wannan lokaci sun ga yadda muka gudanar da al'amuran. To wannan kuma ni ne nake kan hanya da a azumin bara ne zan je in duba kunu da muke bada aikinsa. Wannan makaranta da tallafin ku tana ɗaukar nauyin kunu na azumi tun daga 1 ga wata har ƙarshen wata. Kullum sai an yi kunu kamar yadda za ku gani yanzu in naje yadda ake kawo kwanukan kunu na al'umma, wanda aƙalla wannan sama da mutum 150. Kun ga dai botukan yadda suke, wasu manyan botukai, gida guda ne za a kawo, kowa sai ya sha. Aƙalla ba a ƙasara ba mutum 100, 150 zuwa 200. Nan ni ne na ɗan karɓa nake zubawa. Saboda haka wannan yadda kuka gani ɗin nan, kullum sai an yi shi, kullum sai an yi shi tsawon kwana 30, tsawon kwana 30 haka ake. Saboda haka shima dai da tallafin wannan foundation namu na wannan makaranta, wanda muke ganin muna yin ayyuka muna daban-daban, ya kamata a ce wannan wata in ya zo muna yin wato sadakoki. Allah ya karɓi addu'o'in mu, Allah ya biya buƙatun. Nan bayan mun ƙara samun wani tallafin ne, saboda haka muka je muka ƙaro katan 15, muka ƙaro katan 15. So amma a nan muka raba wa malamai. Akwai malamai masu tafsiri, akwai alarammomi masu yin sallolin tahajjudi. Saboda haka aka wawware, aka faranta musu, aka kai musu katan-katan, su ma su yi addu'a a nemi albarkansu. Saboda haka again dai kuma akwai wasu mabuƙata su ma da aka ba su su ma katan-katan ɗin, haka aka rabar da ita ma wannan katan 15 bayan mun rabar da wancan 30. Saboda haka a shekarar da ta wuce kenan mun raba taliya katan 45, kuma mun raba shinkafa buhu 13, buhu 13. Saboda haka haka aka rabar a wannan lokaci, tsada ma fiye da yanda take a wannan shekarar. Wannan kuma kamar yadda ake gani, shekara 2 baya muka fara, ran saba'a wa ishirun ake yin abinci a je a kai wa masallata su je su yi sahur. Duk dai wannan makarantar take ɗaukan nauyi a yi sahur.
Muna sa ran bana za mu gabatar da ninkin abin da muka gabatar a bara.
Azumin ran da za a yi saba'a wa ishirun haka duk wanda ya zo sallah in Allah ya yarda to da wannan abincin zai yi sahur.
Wannan shine account ɗin da duk wanda yake so ya musharaka zai saka a ciki.
Wannan shi ma Makarantar nan take gabatarwa ne.
Insha Allah. Kuma yadda za mu gudanar da abubuwan za mu gudanar.
Saboda haka yanzu ma ga ya gabato.
Wanda yake cikin channel komai muna yin updating yadda ake gabatarwa.
Insha Allah tabaraka wa ta'ala.
Duk wanda ya turo kuɗi za a dinga rubuta sunansa a cikin channel, yana gani da abin da ya turo insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Bana muna so mu ninka ninkin ba ninkin. Shi yasa mutane da suka yi ta magana muka ga cewa to ya kamata a fito da abun YouTube. Da muna yi iya channel ne, to amma bana muna sa ran abun ya bunƙasa. Allah ya taimake mu a ce abin da muka ba da a bara ya ninka. Ɗan uwa da ya ba mu shinkafa muna ƙara masa tuni, shekara 2 yana ba da, bana ma gashi ta zo. Allah ta'ala ya taimake mu.